Zuwa ƙarshe shi zaka zama profitable trader. Idan kuma ka kasance kana tsallake tsallake daga wannan strategy zuwa wannan strategy ne, to ka tsaya ka kalla wannan bidiyon, kai ma zai maka amfani, domin zaka daina tsallake tsallake kana koma wannan strategy, kana koma wannan strategy. Domin wannan strategy da nake so mana bayani is very simple. Wannan strategy yana da sauƙi sosai sosai. Idan ka tsaya ka kalle shi, za fahimta kuma lokaci guda. So abin da za mu fara duba, kafin ka fara duba ina market take tafiya, market tana tafiya ne ta hanyoyi uku: tana tafiya uptrend, tana tafiya downtrend, kuma tana tafiya ranging market. Tana ranging market ko kuma ce consolidation. Shine da ake kira da ranging market ko kuma consolidation. So abin da zan fara nuna mana yanzu, bari mu je mu yi sketch nashi, nuna maka yadda market din take tafiya kenan. So yanda strategy na yake kenan. So wannan strategy na din sunan shi supply and demand. Kowa ya san, ko wasu sun san menene supply da kuma demand. So yanzu a nan gurin zan nuna mana yadda za mu yi mu nema, za mu nema supply namu, inda za mu samu supply namu, kuma inda za mu samu demand zone namu. So kamar yadda kake gani haka, idan ka ga market tana tafiya haka uptrend, bari mana example da uptrend. Yanzu market tana uptrend haka, kamar yadda kuke gani haka. Yanzu me muka fahimta a nan gurin? Yanzu a nan gurin market, idan ka lura, tana tafiya on uptrend ne. So me ya kamata mu nema a nan gurin? Yanzu a nan gurin za mu zana wannan, shi zai kasance valid break of structure namu. Mun gani, wannan shi ne zai kasance mai valid break of structure namu kenan. So kamar yadda kake gani, wannan ya kasance valid break of structure namu. So me ya kamata mu nema a gaba? So idan market din tana tafiya a nan gurin, a nan gurin da ta bar mana, a nan za ta bar mana wani order block. In kana amfani da yanayin candle naka ne dai, idan kana amfani da misali a ce red and green ne ko, so idan za ta bar maka red candle idan market tana tafiya bullish ne. So na blue and black ne na mai da shi chart ɗina kenan, za ka la black candle kenan. To kaga a nan gurin za ta bar maka demand zone. A nan gurin shine ake kira da zone namu a nan gurin. To kamar yadda kake gani a nan gurin, idan ka samu zone naka, so me ya kamata mu jira? Za mu jira market din ne tun daga nan ta dawo. Maybe za ta cire mana some liquidity haka, kamar yadda kuke gani haka, sai ta zo ta ɗauka, sai da ta kawai sai ta tashi. To wannan shine the most simple strategy wadda idan ka tsaya ka fahimta ka lura, za ka zama profitable trader insha Allah wannan shekara. So bari mu fara komawa daga chart. Idan ka fahimci wannan gaba ɗaya, ka koyi ma yadda ake yin, ka koyi strategy, ka koyi yadda ake zaka gane direction na market, yadda zaka gane komai da komai. Insha Allah a wannan bidiyon da zan mana bayani dalla dalla. So bari mu dawo cikin chart na mana yadda yake. So abin da zaka fara nema a nan gurin, dole za mu koma 4 hour time frame domin mu gane direction na market namu ina yake, yana uptrend ko yana downtrend ko kuma yana ranging market. So kamar yadda kake gani a nan gurin, kamar yadda kake gani a nan gurin, bari mu dan yi deleting wannan. So kamar yadda kake gani a nan gurin, za mu lura a nan gurin, me muka gani a nan gurin? Market yake, market yana tafiya uptrend ne. Ka gani a nan gurin kasuwa yana tafiya uptrend ne, market ne yana tafiya uptrend. So me ya kamata? Za mu dawo nan gurin kamar yadda kake gani, very simple. Abin da zaka nema a nan gurin, abin da na mana sketch na shi a can gurin, me ya kamata, me muka nema a nan gurin? Break of structure, kamar yadda muka zana shi. To wannan ya kasance valid break of structure namu. To bayan ya cire mana valid break of structure namu a nan gurin, idan ka lura a nan gurin mun samu gashi nan black candle namu, that is our demand zone. Wannan shi yake kira da demand zone namu. Wannan shi a nan ne muke expecting market zai dawo ya yi tapping. To kamar yadda kuke gani, that is our demand zone. To yanzu me muke jira a nan gurin? Market, kamar yadda na faɗa muku, zai cire mana some liquidity ne. To kaga kamar yadda kuke gani, gashi na ya bar mana wani liquidity kamar yadda kuke gani haka. To me muke jira da market ta yi? Market so za ta iya zuwa maybe daga nan haka ta dawo. In ta dawo, za ta yi tapping nan ɗin wajen, sai kuma ta tashi. To wannan shine very simple yadda za ka yi ka gane kasuwa ina take tafiya. Yanzu ka gani a nan gurin za mu yi waiting na market ne ta zo ta yi tapping wannan zone namu, sai mu nema confirmation. Domin bana shiga a rules ina na trade, bana shiga trade ba tare da confirmation ba. No confirmation, no trade. So me ya kamata a nan gurin? Again na ƙara samun, domin jiya na ɗau trade a cikin wannan pair din. So kamar da kuke gani, kafin ka jira market din ya tafi, to bari mu dawo 2 hour time frame. 2 hour time frame, kuma yadda kuke gani haka. So market bata zo a lokacin da ta tashi mun anan din.
Kamar da kuke gani a nan, haka ta tashi. So na yi expecting market kawai zai zo ya taɓa nan ne, sai kuma market na ga ya fara tashi. So anan kaga market anan gurin ya fara tashi ya je, sai na yi lissafi na ce to akwai wani abun da yake so ya cike market ɗin nan. So da na duba sai na kalla, ashe ya bar mana wani supply zone a nan gurin. Kamar da idan ka lura, za ka kalla wani supply zone ne a nan gurin. Bari ja mana shi gaba ɗaya mu cike shi. So kamar da kake gani, wannan a nan gurin shine bar ma supply zone namu. Kamar da kuke gani, wannan shine wani nan shine supply zone namu. So kamar yadda kake gani a nan gurin, market ta zo ta yi tapping wannan zone ɗin. To ta tapping wannan zone ɗin, sai tukun ta fara dawowa downtrend domin ta ɗau mana demand zone namu tukun ta tashi. So again sai na ƙara dawowa 5 minute time frame domin na ƙara neman selling. Kamar yadda kake gani, bari ne mana selling da jiya na ɗauka a wannan trade. So kamar yadda kake gani, a nan na ɗau wannan trade ɗin. So again na lura da market a nan gurin yana me yake nufi? Kasuwa tana downtrend ne yanzu, domin za ta je ta taɓa mana wannan demand zone namu, 4 hour demand zone namu kenan. So me ya kamata? Sai mu nema selling a nan kenan, a 5 minutes small time frame kenan. Sai mu nema yanzu a nan gurin, gashi nan mun tabbatar da kasuwa tana bearish ne. A nan mun samu clean break of structure to the downside. So a nan ma mun ƙara samu wani clean break of structure to the downside. So kamar da kuke gani, gashi nan duk mun samu break of structure to the downside har guda biyu. So mun gane kasuwa tana downtrend. Me ya kamata mu a nan gurin? Sai na tsaya na lura, sai na kalla a nan na samu wani clean supply zone ɗina a nan gurin. Kaga market sharp ta zo ta yi tapping kuma ta tafi inda nake so. Kaga nan gurin mun samu very clean supply zone. A nan gurin gashi ta dan bar mana some liquidity a nan gurin, kamar da kake gani haka. Wannan shi ake kira da liquidity. Gashi kasuwa ta bar mana, market ta bar mana liquidity. So me ya kamata ne? Na nema confirmation. Ina amfani da candle confirmation ne kafin shiga kasuwa. In ban kalla wannan candles din ba, so bana shiga kasuwa kwata-kwata. Ina duba shi ne a lower time frame. So kamar yadda kake gani a nan gurin, I think a nan area na shiga kasuwa. So sai na yi targeting only, I think, 1 to 4 RR na yi targeting. Kamar yadda kuke gani haka, sai na yi targeting nan. I think you see, na zo na samu trade na. Kaga wannan trade da na shiga very sharp, ya zo ya ɗauke ni, ya zo ya kai ni directly, na samu some dollars ina na fita. So kamar yadda kake gani, again har yanzu ina waiting wannan 4 hour time frame ɗin nan domin market ya zo ya yi tapping, domin in samu in shiga kasuwa har in samu in fita ba tare da wai wani matsala ba. Wannan strategy, wannan is very simple, wanda idan ka bibiye shi, idan ko idan ka koye shi, domin zaka zama profitable trader ne ba tare da wani shan wahala ko kuma wannan ba. So kamar yadda kake gani a nan gurin, kaga na samu supply zone ɗina. To na samu supply, na tabbatar kasuwa tana down trend ne tukun za ta zo ta ɗau wannan demand zone ɗin. Sai na koma lower time frame, na je na nema wani 5 minute supply zone, sai na shige shi kuma ya zo ya yi hitting TP. To yanzu ina jiran market ta zo ta yi tapping wannan demand zone ina ne, na nemo candle confirmation before in yi buy. To wannan shine strategy, very simple, wanda idan ka bi shi zaka zama profitable trader, wanda ko idan ka kasance beginner ma, wannan strategy, wannan shine simple strategy wanda idan ka bibiye shi zaka zama profitable trader sharp ba tare da ɓata lokaci ko kuma